So bayan ka ɗauko Play Store na, bayan ka ɗauko Trust Wallet naka a Play Store, zai gwada ma wannan wajen private and score, private key, leave and never leave your device. So abin da ake so a nan, za ka iya juyawa gashi tokens, all asset in one place za ka haɗa. Wannan zai baka daman ajiye coin da yawa wanda iya wanda kake so. So abin da za ka yi shine za ka fara taɓa create a new wallet. So kana taɓa create a new wallet, gashi sun gwada za ka shiga private policy nasu da time of service nasu. So ni na shiga ba, in ka ga dama za ka iya shiga sai ka karanta. So abu a nan gurin abun da za ka yi, da ka taɓa "I will read and accept to the term of service and private policy", sai ka taɓa shi. Kana taɓa ya gwada baka daman kai continue, sai ka danna continue. Gashi nan, so kana danna continue shi ma za ka taɓa nan gurin "I understand that I lost my recover wallet, I will not be able to access my wallet." So wannan suna ma gargaɗi ne in dai ka rasa wannan kalmomi guda 12 da za su baka, ka rasa asset ɗinka ko miliyan nawa ka sa ko biliyan nawa ka sa. In dai ka manta da wannan recover phrase naka da za su baka 12 word ɗin nan kenan. So fa ka yi missing ɗin wannan naka, ka yi missing ɗin kuɗinka sun ɓata. Recover phrase ɗin nan su ne za ka kiyaye su, sai ka taɓa continue, za su bamu recover phrase. To ga su nan, wannan recover phrase ɗin shine pin code naka, shine kuma wallet naka, shine security naka, shine komai da komai naka wannan recover phrase ɗin.
To nan ba zai gwada hoto ba sabida baya gwada ba su bari a yi screenshot, ba sa kuma bari a video record a gurin yasa ya gwada dark haka.
In mutum yanzu haka in wani yana da shi, in wani ya samu wannan recover phrase ɗin yanzu haka na yi bidiyon sa. So kowa zai iya shiga wallet ɗin nan ya ɗauka abun da yake so a cikinta yin recover phrase.
Dama da ka kwafe ne da wannan naka Da
So abun da za mu danna ya damu fara dannawa a nan, za ka fara ɗaukan biro da takarda ne ka kwafe wannan recover phrase ɗin duka.
biro ka rubuta a littafi sannan sai ka zo kai pasting nashi.
Baya yin ba wallet kenan. Sai na 10 wanda ba su da wallet. So zai baka daman ka siya coin a cikinsu. So bayan ka gama sawa gashi ya gwada ma "Well done", sai ka danna done. So kana danna done zai kawo ka nan "Your wallet has successful create", sai ka danna create. Push notification shi ma ka danna musu enable. So gashi nan ya kawo ma coin guda huɗu: Bitcoin da Ethereum da BNB da Smart Chain. Smart Chain shi ma BNB ne. So kamar yadda na faɗa, shi wannan Trust Wallet in za ka siya coin ana siya ne da coin guda biyu, Ethereum da BNB aka fi siya da su. Duk in yanzu coin ɗin da za ka siya yana network ɗin BEP20 ne, yana network ɗin BEP20, so za ka siye shi da Smart Chain. In yana network ɗin Ethereum ne, za ka siye shi da Ethereum za ka siya coin ɗinka. In TRC20 ne, to a lokacin da za ka siya kana buƙatan Ethereum. In Smart Chain ne, a lokacin da za ka siya kana buƙatan Smart Chain. So yanzu abin da za mu yi, za mu tafi yanda za ka yanzu ka gama creating ɗin wallet ɗinka, za ka iya kunna coin ɗin da kake so. Yanzu abin da za mu yi, za mu kunna coin. Coin ɗin da za mu kunna, za mu je mu nemo contract address nashi. Za mu gwada muku yanda za ka je ka samo contract address na duka coin ɗin da kake so. Ko wane irin coin ne da za ka kunna a Trust Wallet. So yanzu contract address ɗin, za mu nemo contract address ɗin, za mu fara shiga CoinGecko. Yanzu bani da Smart Chain a wannan ɗina da zan yi deposit nashi. So amma abin da zan yi, akwai wani mining da nake yi na King Coin wanda yanzu haka yana kasuwa ana mining nashi. Ina da shi, zan yi deposit nashi bayan na nemo contract address nashi na je na kunna kenan. So abin da za ka yi yanzu, za ka zo nan Wajen searching sai ka rubuta sunan coin ɗin da kake so ka nemo contract address nashi. So yanzu King ne nake neman contract address nashi. Sunan coin ɗin King. Wani coin wannan King ɗin ana yin wannan game ne suke yi da shi. So dai bai yi tsada ba yanzu dai. So gashi nan ya fito a bracket King, sai ka danna kan King ɗin. Gashi nan na danna, yana shiga network. So gashi nan ya shigo King. Gashi yanda ya shigo. How to your find about King token. So gashi nan sai ka yi ƙasa. Kana tahowa ƙasa, contract address ɗin shi gashi nan yana kan network ɗaya ne. So da yana kan wani network daban, za ka ga sun baka zaɓin contract address guda biyu. Sai ka zaɓi na network ɗin da kake so. So ga contract address ɗin a nan, nan wannan gashi nan a rubuce contract address. Gashi nan alamun kamar littafi haka da ɗan wajen riƙewa haka ɗan ƙarami. So da ka taɓa, gashi nan bayanai ma akan shi, market cap nashi, rank nashi da market cap nashi. Gashi nan market cap nashi dala miliyan ɗari bakwai da miliyan 730. Trading volume nashi, wanda trading volume nashi gashi nan miliyan 1 da wannan, ba a yin trading nashi sosai. 24 hour low nashi gashi nan. Ga ko wannan yanzu ba wai bayanin da muka zo yi ba kenan. Kawai contract address muke so. Sai ka taɓa kan nan ɗin. Gashi nan na taɓa shi, ya gwada mun copy successful. Wannan na farko da yake ƙasan wannan jajayen rubutun ba alama ne a wannan recording ɗin. Kana taɓawa gashi yayi copy. So sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. Ka yi copy ɗin wannan naka kenan. So yana kan, ina ji yana kan BEP20 ne shi wannan ɗin. So abun da za ka yi in da ka yi add token, za ka zo ka taɓa nan gurin. Menene ake kiran shi? Ga token finance collectibles a nan, sai ka taɓa wannan ɗan layi guda biyun. Gashi nan akwai ɗan zero zero a jiki, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi zai kawo ka nan search. So search in ya kawo ka, sai ka rubuta add. Gashi nan rubuta add. So gashi nan ya fito add token. Wannan add ɗin sunan wasu coin ne. Wani coin ɗin ba zai taɓa gwado ma ba in ka rubuta sunan shi, sai ka zo da contract address ɗin. Bari in gwada sa King ɗin mu gani ko zai fito. King, okay, gashi nan ya fito. So abun da za ka yi, King ɗin kala biyu ne. Na tuna kala biyu ne King ɗin da zan yi deposit nashi. Ga SLP, SLP, SLP menene SLP blockchain, ga kuma King wannan BNB ne ina ji. So a ciki ɗaya baya yi, na SLP baya yi. Sai wannan ba za ka yi deposit da SLP ba, sai ka kunna wannan. Ko yanzu abun da zan yi, bari in je mu kunna shi. Dama mun ce za mu sa shi ta contract address ne. Za mu yi da contract address yanda in ka tashi da kowane coin zai zo ma da sauƙi. In ka rubuta add token, za ka rubuta, gashi ya fito ma add custom token, sai ka danna shi a gurguje. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta network, sai ka mai da shi network ɗin da yake. In wancan kamar yanzu ni na kwafo na wannan ne network ɗin Smart Chain, sai na mai da shi Smart Chain. Sai na zo nan address, sai na yi pasting, sai na danne na yi pasting invalid. So ina ganin na yi wannan. Ina ganin na manta wani blockchain ne suka yi cancel nashi, wanda in ka turo ba zai taho ba. So bari mu gani ina SLP Solana ne ko SLP ne? Ina ganin Solana ne ko? So gashi nan ya fito A address ɗin Solana na kwafo. Gashi nan ya kwafo, ya fito. Sai ka danna done. Ga name nashi da symbol nashi da decimal nashi 5. Sai ka danna done. So kowane coin in ka zo za ka duba a wane blockchain yake. In blockchain ɗin Solana ne, in ma mene ne. Yanzu za ka yi deposit ɗin SLP na Solana, za ka taɓa nan copy ɗin ne. Za ka taɓa copy. So kana copy za ka je ka yi deposit.
So yanzu zan kwashe wannan King ɗin na tura shi zuwa Trust Wallet. Bayan na riga da na yi copy ɗin receive address ɗina. Na ganin a yanzu zan danna nan send King ɗin. Zan sa enter amount to send. Zan sa wanda guda nawa zan tura. Bari in sa 25 ɗin duka. Sai nan zan sa receive address. Ka ɗauka wannan ka je ka siya coin naka ne. Ka siya smart chain da aka turo daga wani exchanger naka. So gashi yana danna send, send King. So gashi nan yana kan tafiya. So zai tafi. So yanzu zai tafi, yana ɗan searching. Yana yanzun nan za ku ga ya sauka a Trust Wallet ɗina. Gashi yanzu da minti 25. Bari in tsayar sai na koma Trust Wallet ɗin.
So da Allah a mun haƙuri. Na yi bidiyon ne sai na zo daga baya yanzu na ga wani waje. Dama bidiyon guntu guntu ne, daga baya ne za ka zo ka haɗa su ka yi editing. So da na zo sai na ga gaba ɗaya wani bai yi kyau ba, murya bai fita ba. Sakamakon cikin dare na yi ƙaran fanka, iska haka ya sa muryan bai fita ba. Na dai sake yin wani haka, gashi nan dai za ku ga bidiyon. Amma in sha Allahu za a fahimta in Allah yadda. Sannan in ba ka mana subscribe ba, sai ka taimaka ka ɗan mana subscribe, sabida subscribe ɗin da za ka yi ba wai da a ci ma ko sisi ba ne. Kawai ka yi following ɗinmu ne. Indai alamun kana bibiyan mu kenan shine alamun subscribe ɗin. Sannan a ci gaban bidiyon za ku ga guda 30 ne zai sauka. To sai da na sake yi ne, ba wancan ba ne na farkon. Shi ya sa za ku ga haka. Yauwa, to gashi nan kun ga bai kai minti 1 ba gashi har guda 30 ɗin da na turo ya zo. So yanzu yana in dala ne. Bari mu mai da shi wannan yanda za ka mai da coin naka. Gashi nan in ka shiga za ka gan shi, gashi nan ya zo guda 30. King guda 30. So yanzu in za ka mai da shi ya koma kake ganin kuɗinka in naira kenan, za ka taɓa nan settings. Sai ka shiga nan preference ɗin nan ne ko? Za ka shiga sai ka taɓa currency. Sai ka nemi Nigeria. Basu sa wajen da mutum zai yi searching ba. Sai ka nemi Nigeria. Layin N za ka samu Nigeria, gashi nan NGN, Nigeria money. Sai ka taɓa shi kenan. So gashi ya fito. So kun gani wannan King guda 30 ɗin gashi bai kai naira 1 ba, amma dab yake da ya kai naira 1. Kamar yadda da guda 30 ɗin nan bai ma kai kobo ɗaya ba ma ina ji lokacin da muka fara wannan nashi. Amma yanzu haka yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. So wannan King coin ɗin inda za ka ke tara shi, muddin ana buga wannan game ɗin suna yin betting ɗin nan, so dai ke ƙaruwa, zai ke ƙaruwa, zai ke ninka kuɗin shi. Nan da Disamba mai zuwa, shekara ɗaya ko shekara 2 ko ka manta da shi ma, da ka yi mamakin kuɗin da zai baka. Yanzu wannan King ɗin da zan bar shi a wannan wallet ɗin nan da shekara 5 in na buɗe, in dai ana yin wannan betting ɗin, sai na samu kuɗinsa duk guda ɗaya zai iya kaiwa. Ba abin mamaki ba ne duk guda ɗaya ya kai dala 1. Kun ga dala 1 sau 30 zai zama dala 30 kenan ko? So zai iya fin dala 1 ma. Zai iya kuma ya kai naira 1. Kun ga naira 30. So da haka shi wannan ɗin King ɗin kawai suna ba da shi ne sau uku. Duk bayan minti 30 za su baka guda 25.
So ni bani da lokaci sosai gaskiya, na jima ma bana yi. Yanzu ne dai da nake wannan bidiyon ina tunanin yadda za mu yi deposit, sai na tuna da shi na ce bari muyi. To yanzu mun kunna. Duk indai za ka kunna wannan ɗinka, kowane irin coin ne za ka kunna a nan. So in ka zo nan ka yi searching ba ka gan shi ba, sai ka nemo contract address nashi. Bari mu kunna Shiba. Ga Shiba Inu ya fito. Ga Shiba Inu ERC20 wanda yake kan network ɗin Ethereum. Ga Binance BEP, ga Shiba Inu BEP20 wanda yake kan network ɗin Binance. Ga ma Shiba Inu shi ma BEP20. Shiba Inu dai kala kala ne. Ga coin nan da yawa sun fito wanda ba sai ka nemo contract address ɗin shi ba. To yanzu dai bari mu kunna Shiba Inu ERC20. Dama ba BEP20. Shiba Inu yana kan Ethereum ne. Sun dai ce wai sun ƙirƙiri BEP20, sun yi airdrop ɗin shi, amma dai har yanzu gashi nan ya fito a ƙasa. Duk coin ɗin da ka sa mai kuɗi zai koma sama. Ga price nashi nan. So yanzu kun ga shi wannan King coin ɗin yanzu haka farashinsa ɗaya da Shiba Inu. Gashi nan a nan gurin yanda ya fito, naira bai kai naira ba shi ma Shiba Inu. Gashi nan 0.01. So shi ma King coin ɗin gashi nan 0.01 ne. So yanzu Shiba Inu guda 30 shi ma bai kai naira ɗaya ba, kobo 56 ne. So haka yanzu dai bari in koma ɗayan Trust Wallet ɗina, ko ba sai na koma ba. Lokacin da na tara wannan King ɗin, na tara ina da yi a haka haka jifa jifa, na tara guda 200. 200 nan lokacin da na tara, ok wai 200, 2,000. Na tara King coin guda 2,000. Bai ma kai sati nawa ba na tara, daga baya na manta na daina shiga. So lokacin da na zo cire shi, ok, shekaran jiya da na shiga wannan ɗin ina neman wani coin na ga ya tashi ko bai tashi ba. Da ke na tara coin da yawa, sai na ga King ɗin lokacin da na fara tarawa na bar shi ina ji a 200 da wani abu ne, sai na ga ya kai har 460 ma. Na ce ok, so wannan abun in sha Allahu da kaɗan kaɗan dai yake ninka kuɗin shi in mutum ya tara. Wannan kawai ina faɗa ne wa masu koyo. A haka sai ka ga ka ɗan tara kuɗinka haka. Ƙarshen bidiyon kenan.